Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Algata malam, barka da yamma. Muna lafiya?
Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah.
Wajen wani ka zo ne?
Na wajen ka nazo.
To lafiya ko?
A lafiya lau. Wato abinda na zo in shaida ma shine duk wani shirye-shiryenka da duk waɗansu abubuwan da kake ganin za ka yi da na gyarawa ko na haɗawa, to ka faɗa gobe in Allah ya yarda za ka mutu. Ƙwarai kuwa, gobe ne ranar mutuwa kan Allah ya kai mu. Bal la ta taraddad, gobe iwar haka ina zaton an shiga kabari. Saboda haka abin da yake tsakaninka ko tsakaninka da Allah ko da bayansa dai a gyara. Dan har hada abin da za a haɗa, amma dai gobe iwar haka an shiga an Allah ya. To salamu alaikum. Madalla. Da lafiya.
Wai ya aka yi kaje ka daɗe ni?
Ya haƙuri, na ɗan ga malami na ne, to kuma kawai dai kin ga ba magana daɗewa bace ba. Ni yanzu ma ki haƙuri wallahi, inda za mu je ba fa zan iya zuwa ba.
Kalamun yaƙi.
Kaman ya ba za ka iya zuwa ba?
Ya haƙuri, kamawa ta yi. Kin san komai sai ta kama.
Ka je ka ɗauko ni daga gida ka kawo ni nan kuma ka ce min ba za ka iya zuwa ba?
Kin ga mashin ɗin nan a halin nake ciki yanzu ni kaina ba zan iya jan shi ba, sai dai in tura shi.
Gaskiya ban san irin wannan rayuwar wallahi. Ba na jin daɗin irin wannan. Sai ka maida ni inda ka ɗauko.
Ga wannan hau, nemi mai taya uku ya mere. Ina cikin wani yanayi ina gaya miki.
A?
Karɓi mana. Ya haƙuri, kada ba ki san abin da yake faruwa ba. Rike nan.
Wallahi ban ji daɗin wannan rayuwar ba, ni wallahi ban san wannan rayuwar.
Ni ma abin da na ji ban ji daɗin sa ba. Ni ma abin da na ji ban ji daɗin sa ba. Ki gode wa Allah ma ke da ba abin da na ji kika ji ba.
To ba za ka maida ni ba kuma ka wani bani wani 150 ka ce wani mutum yau ya hau mashin.
Kalamun yaƙin.
Assalamu alaikum.
Ya alaiki salam wa rahmatullah.
Ina wuni ma?
Lafiya lau. Kuna lafiya? Madalla.
Wani kake nema a kira maka?
A'a, wurin ki nazo.
Wajena?
Ƙwarai kuwa. Zuwa ne in shaida miki a ko da ɗan wani sauran shirye-shiryen da zaki yi ki yi. Idan Allah ya kai mu gobe zaki mutu. Ƙwarai kuwa, gobe ne ranar ajalinki, goben Allah da iwar haka kina kabari. Sai a ɗan gyare-gyare ko wata biyayya ta uwa ko ta uba ko ta miji ko ta dangi. Yawwa. Ko ma abin da yake tsakaninki da Allah. In an samu sai a gyara, amma dai goben Allah da iwar haka kina kabari. Idan Allah ya kai mu gobe za ki mutu. Idan Allah ya kai mu gobe za ki mutu.
Malam nagartaccen mutum ne. Duk abin da ya faɗa, Allah yana ba shi dama, yana tabbata. Wannan abu da ya gaya miki, tabbas gobe za ki mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kika mutu ina zan sa kaina? Ba ni da wata ƴa sai ke. Ke kike taimako na. Kin kula da rayuwata. Yaya zan yi?
Ba mutuwan nake tsoro ba. Haɗuwana da Ubangiji nake tsoro. Dangane da abubuwan da na aikata a rayuwata.
Ke kuwa wani mugu abu kika aikata? Kike tsoron haɗuwanki da Ubangiji?
Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin.
Ina neman alfarma ne dama ga wata shawara da ake son bayar an mun izini.
To, a ɗa'u sarkin biyayya, an yi izini sai a ba da shawarar.
To na gode malam. Karmakallahu, dama kasancewar karatun da muka yi, alhamdulillah na riƙe, to shine nake son in zai yi a taimaka min in haɗa guda biyu duka saboda in samu ƙarin haske akan abin da ya shafi rabon gado.
Fahimta ka da ne kana cewa ka ce karatun hadisi ya kamata ka yi fikihu don ka fahimci rabon gado. To ai wannan abu mai sauƙi ne. Ina ganin akwai wani sharhi na Askari, Fatawar Jawad. To ina ga Fatawar Jawad ya kamata sai mu ɗauko, idan ta kai ta kawo ma akwai wani mashahurin malami a ƙasar Zaria yin yadda ya kamata akan Askari. To sai mu ɗauki wannan littafin ma insha Allah sai a duba ɗin nan a fahimci rabon gado. Gaskiya dai duk wanda zai rabon gado a yanzu sai ya haɗa da wannan sharhin na Fatawar Jawad na wannan malamin. Fatan mu dai Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka masa da alheri.
Malam, ya zaka mun haka ne dan Allah dan Annabi? Ya zaka bar ni ina ta zaman jiran ka tun ɗazu, amma ka shanya ni ka ki zuwa? Kenan ma baka san muhimmancin alƙawari ba.
Na san muhimmancin alƙawari, ki haƙuri dan Allah. Dan Allah ki haƙuri. Na je gidan da zummar in je in kai miki kuɗin. Da na je sai na samu ƙofar ɗakin ki a kulle. Kin ga kuma ai ba daidai ba ne in ɗauki wannan kuɗin in ba wani ko kuma in ajiye a ƙofar ɗakin naki. Saka sai na taho da su kuma da tunanin cewa ke ma in kika zo kika ga lokacin na ce zan kawo kuɗin ban kawo ba, za ki biyo ni gida, kuma gashi kin biyo ni.
Ni kaga malam, duk ba wannan surutun ne ya kawo ni ba, kawai ba na abin da zaka bani na ƙara gaba shine kawai magana.
To shi ke. An sami 1000 nan abu.
Eh, za a samu.
Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin. Kalam.